Assalamu alaikum, suna na Rukayya daga garin Kano. Akan abin da nake magana akan shi, sakamakon mata sun yi yawa a garin Kano, maza kuma sun yi karanci. Ni kuma na riga na cire girman kai saboda aure nake so. Akan abin da nake magana yanzu, babu kuɗi a garin Kano, ga kuma mata suna yawa, sun yi yawa a gari, ga kuma ni bana so in je in dinga neman maza maza, ga kuma na riga na balaga, aure nake so. Ina zan je in dinga neman maza? A gaskiya aure nake so. Ya Allah Ubangiji, Allah ka bani mijin aure.
Aure nake so, dan Allah ku taimaka mini a mini aure. Wallahi aure nake so, wallahi Allah da gaske nake fa, aure nake so wallahi. S'il vous plaît. Aure nake so wallahi. Bon, wallahi aure nake so dan Allah. Bon. A taimaka mini wayo. Ok, bye, sai anjima.
Akwai manyan sharuɗa guda tara ga duk musulmin da zai addu'a, idan ya cika su, insha Allah ta'ala Allah zai karɓi addu'arsa. Amma in bai cika guda tara nan ba, bai da tabbacin za a karɓe su. Shar'i na farko shine Allah ya du'u illa Allah azza wa jal. Kar mutum ya roki kowa sai Allah. Kar ka zo kana cewa ya Allah, Allah ka sa wani ya bani. A'a, ya Allah ka bani. Tun roƙon asali Allah kake roƙo, shi Allah ya san ta ina zaka samu. Shi yasa manzon Allah yake cewa wa idza sa'alta fas'alillah. In za ka yi roƙo to roƙi Allah. Wannan shine sharaɗin farko. Domin a wani lokaci kana roƙon han Allah ba ni, amma zuciyarka na tana Allah juwa ne, shi kake gani a cikin addu'ar, amma Allah kake roƙo. To ai ba Allah kake roƙo ba. Tun asali ka ga Allah kake roƙo a zuciyarka, ka san yanzu da Allah kake roƙo. Ka iya shigo da wani ɗan adam da kake ga Allah zai aiki da shi wajen biya maka buƙata, amma kar ka samu yaƙinin shine mai yi, shi sababi ne, Allah ne mai bayarwa. Na biyu kuma ay yatawassal ila Allah azza wa jalla bi ahadi anwa'i tawassul al mashru' A cikin addu'a idan za ka yi, ka riƙa tawassuli da nau'ukan tawassuli wanda ya halatta a shari'a. Tawassuli shine tsani, ka hau tsani ka isa zuwa ga bukatarka. Shine in ka zo addu'a din kaman ka ce ya Allah muna sallah, muna azumi, muna zakka don neman yardarka. Ya Allah muna biyayya ga iyaye don neman yardarka. Ya Allah ka biya mana bukatunmu. To wannan shine tawassuli. Ka kira wasu ayyukanka na alkhairi da kake yi don neman yardar Allah, sai ka ce Allah duk wannan dan kai nake yi, ya Allah a taimaka a biya mana wannan buƙatar. Tawassuli ya halatta kuma ka roki wani mutum da kake ga bawan Allah ne, a ce akar maka Allah ko ustazuwa ne, don Allah a tuna da mu cikin addu'a. Ya halatta a roki wani mutum ya taimaka maka da addu'a. Ba wai ka ce Allah ba dan wani ba, sai dai ka roki shi wannan ya maka addu'a. Don sahabbai sukan zo su roki manzon Allah ya musu addu'a, kamar mimbarin da ya hawa yake khutba, wani balarabin kawai ya zo shi ya annabi ya mana addu'a Allah ya ruwa, kuma annabi ya daga hannu ya addu'a. Kaga ya roki annabi ya addu'an ne. Ya halatta ka roki wanda kake ga Allah zai amsa addu'ar sai maka. Ya halatta ka roki Allah da sunayensa masu daraja, tawassuli ne. Alhayyu alqayyum misali, asma'ullahi al'azam. Wannan shine nau'i na biyu. In za ka yi addu'a ka riƙa roƙon Allah da wasu ayyukanka na alkhairi ko sunayensa masu daraja, ko kuma ka roƙi wani.